Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Maryam ta soma tunani, ita wannan tashar me yasa ake wannan tunani a kanta? Da gaske ne akwai fitalwa ko me? To wai, rahoton da binciken ma da ake yi, me yasa Smith bai wallafa ba? Me ma ya haɗa shi da Samir da ke Kano? Wani irin kes ne kuma a lallaɓe da niƙabin da ba za a iya ɗagawa ba? Gaba ɗaya kanta ciwo yake yi. Ajiyar zuciya ta sauke ta kuma shirya za ta tafi Kano gobe da safe. Tun a daren ta aika wurin aiki da saƙo ga imel ɗinta za ta wani aiki a Kano, kwana 2 za ta yi ta dawo. Duk da ta sani ba lallai Shenas ɗin ta yadda da hakan ba, amma yaya za ta yi? Dole ne ta je ko ba a bata goyon baya ba, saboda a tunaninta akwai raket daban a can Kano wanda ke da alaƙa da wani raket ɗin a nan Kaduna, wanda hakan ya haɗo Samir da kuma Smith har suke bincike a kai. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Sai yanzu ma ƙwaƙwalwarta ke gaya mata dama can ba ita ake bibiya ba, kuma ba ita aka yi niyyar illatawa ba, Smith ne. Tsaki ta yi domin rashin samun wannan bayanan a baya. Ɗan kwalinta ta zame ta koma ta jingina da gadon, tana jin idanuwanta na yaji saboda jin bacci. Ɗakin da duhu sosai, ba ka iya hango komai ko da kuwa tafin hannunka ne. Banda saukan numfashi babu abin da ake iya ji. Mutsu-mutsu yake yi amma babu halin ya motsa yadda yake so. Abu ɗaya kawai ke faɗo masa a rai, matarsa da kuma mahaifiyarsa da kuma abin da yake cikinta. Anya kuwa zai fita daga cikin gidan nan? A kullum tambayar da yake yi wa kansa kenan. Sai dai babu mai bashi amsa. Kamar da wasa sai ji kamar ana buga ɗaya ɓarin na bangon ɗakinsa. A hankali ya ja jikinsa ya matsa jikin garun. Ya kafa kunnensa na ɓarin dama ko zai ji da kyau. Ilai kuwa yana kasa kunnen kuwa ya ji an koma bugawa. A hankali cike da gajiya ya ce, "Akwai wani bayan niya nan? Idan akwai, a kuma buga garin." Aka kuma bugawa kuwa, sai gashi ya saki hamdala. Ya kuma shiga cikin tunanin shin waye a nan? Kawai kwakwalwarsa ce ta harba masa sunan da ya zo nema dama. Paul, ya tambaya cike da mamaki. Da safe, suka gaisa da yaya Yusuf, yake gaya mata zai fara zuwa aiki a kamfanin Muhammad. Da ta shi murna sosai. Suka sallama da mama. Yaya Yusuf ya kai ta har tasha akan idonsa motar ta tafi. Tunani ne fala cikin kwanyarta. Za ta Kano amma ba ta da wata makama. Ba ta kuma san ta ina za ta fara ba. Idan ta ce za ta je station, guda nawa za ta je? Kuma wa za ta ce tana nema? Sai a lokacin ma fa take ganin wautarta na rashin bin komai a tsanaki. Gashi yanzu ta rasa makama. Wayarta ta zaro ta kira Rashid. Rashid na tare da Rayyan sannan ta kira shi a ranar za a fara shari'ar Madam Lilian. Kar ka kama sunana, kai ma da zan iya yadda da kai ne yasa na kira ka, ka koma gefe. Rashid ya koma gefe kamar yadda ta buƙata. Na dawo gefe, kina ina ne? Ba na gari. Amma kin sa akwai sauraron shari'a ko? Na aika maka komai ta email, ka fitar. Wannan fitar tana da muhimmanci ne sosai. Maryam, taimako na za ka yi? Na me? Kain, I trust you? Ke ma kin san baki da matsala a kaina. Haka ne. Nan ta gaya mai tana hanyar Kano, wani take nema, Samir Ibrahim Gadanya. Maryam. Maryam. Ya faɗa da ɗan ƙarfi. Me kike shirin yi ne? Fallasa. Ba za ki samu komai ba. Zan samu. Ba za ki samu ba. Me yasa ka ce haka? Saboda akwai ni a tafiyar, amma a ɓoye ne nake tare da su. Maryam ta saki baki kusan sakan 2 kafin ta tsinkayi maganarsa da kyau. Ki dawo, ba za ki samu komai ba. Babu wanda ya san ina Smith kuma ina Samir, bare kuma Paul. La ilaha illallahu. Rashid, ka san su kai ma? Maryam, abu ɗaya zan gaya miki kawai shine ba za ki samu komai ba. Sai dai idan har da gaske kike yi, to zan aiko miki da wani adireshi ki je, ƙila ki samu wani abu. Na gode, Rashid. Suka ajiye waya. Rashid na juyawa ya ga Rayyan tsaye a bayansa yana kallon sa. Sai Rayyan ya wayance. Da wa kake ta waya haka? Wata ce, ƙanwata ce mara gaisa ta yi tafiya ne. Oh, mu je, mu je yallaɓai. Rayyan ya yi gaba, Rashid ya bi shi a baya, hannunsa bisa ƙirjinsa saboda tsoro ko Rayyan ya ji ko bai ji ba. Haka suka nufi kotu. Rayyan sai da ya tabbatar da ya haɗa dukkanin wasu takardu na shaidu kan Lilian sannan ransa ya masa daɗi. Ya sani aljihunsa zai yi nauyi sosai. Ba a sha wata wahala ba ma, ita ma ta yarda da cewa hakan take yi, amma bata kashe yaran ba, shiga aka ƙulla mata. Tana ji tana gani aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Rayyan na fita, ya kira Waziri ya faɗa masa sun yi nasara. Sunan da ya fi mata kwaman a wannan badakalar ɗaya ne, Waziri. Ta kuma rasa wane ne shi. Komai idan ta auna ta juya, sai ta ga duk da shi suke jone, Waziri.
Bisa da Barau. Da farko ta ɗauka iya ɓatan Paul ne. Sai ta samu Samir, sannan Simit aka so kashe shi. Ga kuma Rashid, ita kaɗai ce a cikin duhu. Ajiyar zuciya ta sauke, ta zaro face mask ta saka. Saƙon Rashid da shigo mata waya. Goron Dutse, ki je gidan yarin can, ki ce a haɗa ki da Tijjani Oscar, ki bani shi a waya. Kan Maryam ya kuma shiga cikin murfi, ta kuma jin jikinta ya yi mugun sanyi, akwai ki murmura kala-kala. Suna isa Kano, gidan cin abinci ta fara nufa ta ci abinci, sannan ta samu ta lallaɓa ta yi sallah. Ko da ta duba agogo, 7 saura na dare. Ba zuwa gidan yarin kenan, amma ina za ta kwana? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Haushi ya kume ta na rashin sanin wata a garin. Ta tsaya zugum tana jiran tsammani, kamar daga sama ta ga mota ta faka a gabanta. Ya zuge gilas ɗin mota ya leƙo da kansa waje ya ce, "Maryam Miss, bismillah mu je." Maryam ta mai kallon waye kai? Oh, baki sani ba ko? To afuwa, mijinki ne ya bani aikin kula da ke har sai ya dawo. Miji kuma? Dan Allah waye kai? A ina ka sani haka kama sunana? Na san ki, ko ba ke ce masoyiyan Muhammad ba? Ya kai ka san shi? Saboda ni da shi abu ɗaya ne. Kamar yaya? Murmushi ya kafin ya ce, "Kar na dame ki matanmu. Ni ne Faisal, aminin Muhammad. Na san kin san da hakan aiko? Na san sunan, amma ban taɓa ganin ka ba. Ta yaya zan yi da shi ne ya aiko ka? Haka ne fa. Bari mu kira shi a waya. Amma kafin nan, da Allah ki shigo cikin mota, ana ta kallon ki, gashi dare yayi. Gaskiya ba zan shiga ba, ban san ka ba. Taurin kai? Kun dace kam da Muhammad Sagiru. Maryam dai kirjinta banda bugu babu abin da yake yi. Wayan aiko shi idan fa mugu ne. Ta yamma ya san za ta zo Kano har ya aiko mata wani? Ƙarya ne, raina mata hankali za a yi. Wayar sai miƙa mata, yana kan waya. A hankali ta amsa ta sa kunne. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Miss taurin kai. Haka za mu da ke? Ban gaya miki kan ɗauko rigima ba? Kin tafi gari baki san kowa ba dan kasada? Dama na san sarai ba za ki zauna ba, sai kin yi wani abin, shi yasa na ce su sa miki ido. Amma kashin mace ne, yanzu ina za mu je? Zai kai ki railways, akwai gidan yayan mama, ki zauna a can, na musu magana. Ta yaya zan zauna a gidan surukai? Baki option, ba ya gaya miki nake yi ba, umarni ne na baki. Shiru tai kawai, kin ji? Na ji. Ta faɗa a hankali ta miƙa mi Faisal wayar. Ki shigo mana Hajjaju, ba fa sace ki zan yi ba. Na ga mamijin naki ya miki magana ko? Harara ta fara maka masa sannan ta ce, waye ɗaura auren ne wai? Da kyau, lallai na gamsu da zaɓin Muhammad, daidai shi kenan. Amma fa dole ne in ce miki matan Ma'ato. Haka ta shiga suka ɗauki hanya. Faisal sai surutu yake mata. Tun bata sake ba, har ta suke suka ta hira har suka isa. Ya buɗe mata ta fito. Gidan ta bi da kallo, ya mata kyau sosai, ya haɗu iya haɗuwa. Wata dattijuwa ce ta fito daga cikin gidan ta gaishe ta. Ta amsa mata da fara'a akan fuskarta. Dattijuwar ta ce da Maryam, "Sannu da zuwa Hajiya, bismillah." Yau baba, na gode. Maryam ta faɗa. Akan kujera Maryam ta zauna tana kallon ko ina. Baba ta kawo mata ruwa mai sanyi da lemo. Ta koma ta kawo mata abinci. Ga soyayyar kaza ta soyu kuwa ta yi irin jas suyan nan. Faisal ya ce, "Zan tafi baba, da safe sai mu zo saboda zirga-zirgar ta." Maryam ta kalle shi ta ce, "Ina sauran 'yan gidan to?" Ba sa nan sai baba kawai. Da safe direban ki zai zo. Duk inda kike so zai kai ki, ya jira ki har ki gama zaman ki a cikin Kano. Ba dan Muhammad ba, wallahi ba za ta zauna ba. Tsoro ma take ji. Haka ta danne zuciyarta ta ci abinci sosai sannan ta ce za ta yi wanka. Kafin ma ta sa kaya bacci ya ɗauke ta mai nauyi, nan ta kwanciyar ta. Na kai ta, amma fa ba wai ta gamsu ba ne. Na sani, sai dai hakan shine daidai. Ka iya zaɓe fa, kun dace, kai wuta ita wuta, shikenan ku yi ta bada wuta. Ya faɗa cike da zolaya. A kunnen sai ji sautin murmushin Muhammad, sai kuma ya ce mai, "Ka taho Kedi gobe, idan ka zauna za ta zargi wani abu, domin tana da saurin ɗaga yawa, ka bar ta da maji kawai, idan ta gama ya dawo da ita Kedi. Haka ma za a yi kam, domin na lura ba ta barin shaida ko mai ƙanƙantar ta. Bari kai dai, akwai taurin kai kuma. Shikenan sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Amin." Washe gari Faisal ya shirya ya shiga cikin gidan. Ya samu Maryam ɗin mata tashi daga bacci har ta shirya. "Barka da safiya." Ta ce da shi, ya amsa yana murmushi. "Ni zan koma na gama aikina. Ga miji a waje, duk inda zaki je zai kai ki. Idan kin gama zai mai da ke Kedi, in ji mijinki. Ya ce ki kula da kanki, kuma kar ki faɗa babbar rigima, ki yi a hankali." Maryam ta saki murmushi kawai, yau ba ta jin sanyin magana sosai. Goron Dutse gidan yari. Bayan ta isa Goron Dutse, daga tsallaken prison ɗin ta tsaya.
Ta kira lambar da Rashid ya turo mata. Bugu biyu wayar ta ya ɗaga kiran ya ce, "Salamu alaikum." Maryam ta amsa masa, "Wa alaikum salam. Bawan Allah, kai ne Tijjani Oscar?" Tijjani ya amsa mata da, "Eh, ni ne, lafiya?" "Eh, lafiya lau. Sunana Maryam Kabir daga garin Kaduna. Na zo, 'yar jarida ce ni daga Global Times. Ina son na ga wata baiwa Allah ne." "Hajiya, ba na ja da wace ce ke, amma dai ba a yin haka. Wanda ya baki lambar wayan ki ce ya kira ni da kanshi." Da sauri ta katse shi ta ce, "Haba bawan Allah, kar ka kashe waya mana. Ga na bakin titi, ka ƙaraso zan haɗa ka da shi a waya kamar yadda ya umarce ni. Ina roƙonka ka yi min wannan alfarma." Sai da ya ɗan jim kafin ya amsa mata ya ce, "Ina zuwa." Ba a wani jima ba kuwa ya iso. Bai gane ta ba kasancewar ranar ta visiting ce. Sai kira lambar ta yana juyawa can ya hango ta tana ɗaga masa hannu. "Na gode da kai da ka fito." "Ba komai." Ba tare da ɓata lokaci ba ta kira Rashid. Yana ɗagawa ya ce, "Gashi nan ya iso, ku yi magana." Tijjani ya mishi waya sai gaisa da Rashid. "Mutumina, taimakon da aka saba za a yi mana. A haɗa ta da matar Inspector Samir. Za su tattauna ne, ka san 'yan jarida da son labari. Amma ka san dai an hana 'yan jarida ganin ta ko? Haba, kai fa mun saba da kai, kawai ka duba lamarin kaji. Kuma ma muna da permit na zuwa ganin ta. Na saka ka a ciki ne domin kar ta sha wahala ita ma. Amma tun daga ka, shikenan komai nan da nan za a yi mata shi." Sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Shikenan an gama, zai haɗa su. Na gode sosai." Tijjani ya gama duk cuku-cukunsa ya samu Maryam za ta gane da matar Samir. Ya mata iso ciki. Maryam ta shiga cikin harabar gidan yaron, zuciya tana bugawa. Ga kuma tambayoyin me zai kama ta ɗan sanda nan. Akwai tsaro a cikin gidan. Ga 'yan sanda ta ko'ina, ƙofofin ƙarfe ta ko'ina. Haka ta dinga kutsawa da permit ɗin da Faisal ya bata, domin ita bata ma kawo wannan tunanin ba, sai gashi permit ɗin ya yi mata rana. Bata yi mamaki ba a lokacin da ya bata takardar, domin a yanzu ta daina mamakin komai da kowa, saboda kullum akwai sabon mamaki da take cin karo da shi. Bata taɓa kawowa cewa Rashid, Smith da Samir sun san juna ba. Ajiyar zuciya ta sauke, haɗi da miƙa takardar. Ɗakin da ake gana na musamman aka kai ta, tana zaune aka shigo da matar Samir. Mace ce kyakkyawa, tana da ɗan haske amma ta yi duhu ta rame. Fuskarta ɗauke da juriya da wahala, idanuwanta sun koma jajaye kamar wadda take yin tana kukan dare. Hannunta akwai yarinya wacce bata fi watanni 5 ba. A gaban Maryam ta zauna suka yi shiru duk su biyun na ɗan daƙiƙu. Babu wanda ya ce uffam. Matar Samir ce ta katse shirin ta hanyar cewa, "Ban gane ke baiwa Allah. Sunana Maryam Kabir, ni 'yar jarida ce. Ba za ki sani ba kamar yadda ni ma ban san ki ba sai yau. Amma akwai abin da za ki taimako na da shi." Dariya matar ta ta gyara zamanta kafin ta ce, "Wanda bai taimaki kansa ba, shine zai taimaki wani? Amma ina sauraron ki, Allah ya sa zan iya taimakon naki." "Za ki iya. Ina da tambaya ne akan mijinki Samir Ibrahim Gadanya." Ɗan zabura ta yi ta kuma kallon Maryam da sauri. Zuciya tana tsalle-tsalle ta ce, "Ina kika san mijina?" "Ban san shi ba, amma ina son na taimaka miki." Murmushin gefen baki ta sannan ta ce, "Wasu sirrikan ba sa tonuwa, idan kuma aka tona su, abin baya daɗi ko kaɗan. Ban san komai ba. Ko da kuwa magana ki za ta taimaka ki samu mijinki?" Ta ƙwara Maryam ido ta kasa cewa komai. Can kuma ta gyara riƙon yarinya hannunta kafin ta ce, "Ba za ki iya ba, sun fi ƙarfinki, manyan hannu ne. Kina ganin ƙiri-ƙiri an laƙaba min sharrin da ba zan iya fita ba. Mijina ya ɓata, na yi wa anan. Ani ina ganin komai ya ƙare min." "Bai ƙare ba, ki yarda da ni." "Yadda? Na yarda da su suka daɓa min wuƙa a baya." Maryam ta sa hannunta ta ɗaura akan nata kafin ta ce, "Don Allah ki bani haɗin kai. Taimakon ki zan yi, zan iya sawa a taimaka miki." "Ban san komai baiwa Allah, amma na san cewa Allah baya bacci kuma baya barin zalunci. Mijina ba ɓata yayi ba, kuma ni ban aikata komai ba." "Na sani, shi yasa nake son taimakon ku. An ce min yana da mahaifiya, shin ita tana ina?" "Ta rasu." Ta faɗa da ɗaci a cikin muryarta. Maryam ta ji jikinta ya yi mata sanyi sosai. "Asali me ya faru?" "Samir baya kawo aikin station gida, kowanne da mahallinsa. Idan ya zo gida baya aikin ofis, lafiya muke zaune. Kwatsam muka yi wani baƙo ba musulmi bane ba. Na kasa tuna sunansa. Ya gaya min amma ba zan manta da fuskarsa ba." Maryam ta yi shiru. Maryam ta yi saurin kunna wayarta. Hoton Sim ta nuna mata da sauri ta ce, "Shi ne? Shi ne. Me ya zo yi?" "Ban sani ba, amma tabbas bayan zuwansa ne komai ya sauya. Samir ya canza, baya baccin kirki, ƙarshe ma ya zo aka mai transfer ya koma Kedi.
Satinsa guda da komawa aka ce an neme shi an rasa. Ya ɓace daga zuwa bincike a tsohuwar tashar jirgi. To akwai wani abu da ya zo da su? Ya zo da wasu takardu wanda Samir ya adana su da kyau. Bayan ɓacewar shi ne muka fara samun bakuncin wasu matasa 'yan daba. Suna tambaya ta ko akwai wasu takardu da Samir ya bari, su suke so. Akwai wani mutum ko na ce ɗan sanda ana kiransa da Rayyan, shi ne ya zo. Rayyan kuma? Maryam ta faɗa tana zare idanuwanta. Ji ta yi ma kamar kanta har ya kulle. Me kuma ya kawo Rayyan nan? Me ya kawo Rayyan wurin ku daga Kaduna? Cewa yi na zo ana son gani na a can Kaduna. Zai zo ya kai da daddare. Ashe maƙiyinmu ne. Ya zo ya sa min ƙwayoyi a ɗaki. Ƙasan filo ban ma san ya shigo ba. Na fi tunanin lokacin da ya buƙaci na kawo ruwan Lipton ya shiga ya saka min. Tunda ita iya ba ta iya fitowa, tana zaune a ɗaki rai da rai. Sai dai a fito da ita a mayar. A daren aka zo aka caje gidan aka tafi da ni. Wani tashi hankalin ne ya sa iya zuciyarta ta buga ta rasu. A nan na haihu. Ba ni da mataimaki sai Allah. Dukkanin wasu shaidu a kaina suke. Har da shaidun wasu matasa aka samu suka ce a gona suke siyan ƙwaya. Dalilin zamana a nan kenan. Maryam ta sauke ajiyar zuciya. Ta ba ta tabbacin za ta nema mata lauya, za a ɗaukaka ƙara, kuma za ta ci gaba da neman mijinta. Kuma biki gaya min sunanki ba. Zainab Umar. Zainab, za ki shaƙi iskar ‘yanci da yadda Allah. Na gode. Ki je gidana a bayan ɗakina akwai shukar aloe vera a ƙasanta na yi ajiya. Samir ne ya bani su ya ce na adana kan na bari kowa ya same su. Ko da wani abu ya same shi, ya kuma gaya min za a zo neman su. Maryam ta koma ta zauna kafin ta ce, ina ne adireshin naki? Nan ta gaya mata ta rubuta, ta kuma ba ta tabbacin za ta shige mata gaba a kes ɗin. Kwada ta yi son unguwar shiru babu hayaniyar jama'a sosai, kallon tsanaki ta yi wa layin. Babu kowa sai wani saurayi gashi nan dai kamar mahaukaci, kamar kuma ɗan ƙwaya. Kallo ɗaya ta yi masa ta kasa yadda da shi, amma sai ta dake. Gashi tana son ta tambayi gidan bata ga kowa ba. Ba ta kuma son a gane bincike ta zo yi. Kan wani dakali ta zauna tana kallon hagu da damanta. Can wannan saurayin ta ga ya zauna kusa da ita. A tsorace ta miƙe za ta yi baya ce,
Zauna mana, eh, kin gani wani ɗan eya ne ko? To ƙalau nake, zan iya taimaka miki amma sai kin bani ‘yan canji.
Maryam ta koma ta zauna tana jin warin hayaƙi na fita daga jikinsa. Nawa zan baka? Gidan Inspector Samir nake son shiga, akwai ajiya ta a ciki. Dariya ya kafin ya tafa hannunsa ya ce,
Abu mai sauƙi, ga ƙofar gidan nan yana kallon mu. Ba kowa fa a ciki, me za ki ɗauka?
Ba ruwanka, zan fi son ka gaya min a yadda za a yi na shiga ciki.
Shi ya fi komai sauƙi. Kin gani nan, komai na sani kuma ina ganin komai. Shiri aka yi wa Anti Zainab, aka kai ta magarƙama. Yaran da suka ba da shaidar ƙarya su ba an aika su barzahu, amma ba a sani ba ana nan ana ta neman su.
Ta ƙara girman idanuwanta kafin ta ce, an kashe su? Ya kai ka sani?
Kallon mahaukaci ake min, amma da hankali na ras, ras nake gani nake jin komai. A wannan daren ina nan kwance akan bolan nan, sun ɗauka ban da hankali ko ba na ji. Na ji wannan ɗan sandan yana waya yana cewa an gama aikin kuma su ma shaidun a biya su, za su ba da shaidar idan an gama ƙarar za su kashe sabon su ta yadda za a rufe maganar.
Amma me yasa baka faɗa musu ba?
Saboda su ma ba su da imani. Matan nan tana da kirki haka ma mijinta, amma aka haɗa baki da su akan kuɗi kaɗan ga ciki aka kama ta.
Shiru Maryam ta rasa ta cewa, kawai ta gane cewa Rayyan babban ɗan wasa ne a shirin, da akwai manufar da ya zo da ita.
Zan shiga da ke, amma 2,000 zaki ban. Zan baka 5,000.
Kawai sai ya miƙe bayan sa ihu ihuhu.
Ga yarinya mai hannun alkhairi. An gama hajiya, ba ni minti 2 zan miki aiki da cikawa. Sunana Chesko.
A hankali Chesko ya isa bakin ƙofar ya tsaya. Ya jiya ya kalli ko ina, sai da ya tabbatar da babu kowa a layin hatta yara. Sannan ya sa hannu cikin aljihunsa ya ɗauko wani ƙaramin makulli, ya zura a cikin ƙofar ya buɗe. Hannunsa ya ɗaga ya fito ta ya ce,
Sauri sauri, zo ki shige ni zan tsaya a nan na dinga gane miki hanya.
Wani irin dam ƙirjinta ya buga da sauri. Ta yaya za a yi ta da mutumin da bata sani ba? Ba ta taɓa ganinsa ba. Kada shi ma ɗan leƙen asirinsa ne bata sani ba.
Hajiya, ba zan cutar da ke ba wallahi, tunda har kin zo nan, to ki gwada sa'aki, wataƙila akwai abin da zan taimaka miki a cikin gidan.
Maryam ta mata sunan Allah, ta miƙe tsaye a ranta ko cewa ta wanda ya ji tsoro ya ɗauka ya mutu. A salallaɓe ta shige cike ja ƙofar ya rufe. Ta juya zuciyarta na tsinkewa. Hannu ta saka ta taɓa ƙofar ta ɗan buga da ƙarfi.
Hajiya, ina nan wallahi ba zan cutar da ke ba. Ba na goyon bayan duk wani azzalumi tunda aka yi wa ƙanwata fyaɗe, aka ba azzaluman.
Ni ma ɗaura aniyar taimakawa mai neman taimako.
Ba don ta yarda da shi ba, ta shiga ciki. Sai dai tana son ta gano alaƙar Smith, Samir da kuma Paul da shi kan Rayyan ɗin. Hannu bisa ƙirji ta shiga ta tura ƙofar, ga mamakinta sai ƙofar ta buɗe. Ciki ta shiga, ko ina ƙura saboda an jima baya amfani da gidan ba. Hoton Samir da Zainab ta gani manna a jikin bangon falon, ya sha ƙura. Hannu ta saka ta share ƙurar. Samir ta ƙura wa ido, fari ne tas, yana da hanci. Kana ganin shi kaga Fulatanin usul. Ya yi dariya a jikin hoton. Dimples ɗinsa suka lotsa ciki. Hannunsa riƙe da na Zainab. Wayarta ta zaro ta ɗauki hoton Samir da Zainab ɗin. Durowoyin ta dinga bi tana buɗewa a hankali ko za ta ga wani abu bayan wanda Zainab ta gaya mata. Haka ta haƙura ta koma kicin, nan ma ba ta ga komai ba. Ta haƙura ta koma bayan gidan, daidai inda aka dasa aloe vera ɗin ta tsaya. Tsugunnawa ta sa hannu ta matsar da shukar. Tonawa ta yi sosai kafin ta samu ta taɓo wata jaka. A hankali ta zaro ta, ta miƙe tsaye. Babbar jaka ta ɗauko dama ta zara a ciki. Ta juya ta isa bakin famfo ta kunna, amma babu ruwa a ciki. Jujjuyawa ta kafin ta hango buta. Wadda ta duba da ruwa a ciki kaɗan. Ta wanke hannunta ta isa bakin ƙofar. Bugu biyu ta yi kafin ya buɗe mata ƙofar. Buɗe ƙofar ya daidai da sauƙi ajiyar zuciyarta. Gefe sa koma ta ce da shi, "Na gode Chesko, ka taimake ni ƙwarai da gaske, duk da ban samu komai ba, amma dai na gode." Ta faɗa tana zara hannu cikin jaka, ta zaro kuɗin kamar yadda ta masa alƙawari, amma 6,000 ta bashi. Ya yi ta mata godiya, suka yi sallama, ta juya ta bar layin. Mace na hango ta ya kunna mota, tana shiga ya ce, "Ina za mu je, Hajiya?" "Gida." Rashid ya makale a cikin ƙofar ofishin Rayyan yana sauraron wayar da yake yi. "Kana nufin ba ta kedi? To ina ta tafi?" Daga can aka ce mai, "Ban sani ba yallaɓai, ba zata ta yi mana." Shashashen banza da wofi. Mace na ta yi muku wasa da hankali, ba ku san aikin ku ba. A banza nake ba ku kuɗi kenan ko? Kun san ko kaifin basirar yarinyar nan? Lallai ku tabbata idan har wani abin ta samu da zai kai mu ƙasa, tabbas sai kun baƙunci lahira. A yi haƙuri yallaɓai, muna kan aikin nemo ta. Gara ku nemo ta, shine zaman lafiyar ku. Ya kashe wayar kit, ya saki siririn tsaki, ya zaro kwalin sigari ya kunna, ya soma sha yana zagaye ofis ɗin. Rashid ya koma da baya ya bar wurin. Kan kujerarsa ya koma ya zauna, ya ɗauko wayar sai tura saƙo. "Yallaɓai, a tsananta tsaro, za a iya samun farmaki." Yana turawa ya ajiye wayar a gefe ya kwanta kan kujera yana nazarin abubuwa da dama a kwanyarsa. Turkiyya. Muhammad a tsaye cikin babban ɗakin taro na Istanbul. Sanyin ɗakin taron ya haɗu da ƙamshin kofi na Turkiyya da kuma ƙaramar hayaniyar tattaunawa. Wakilai daga ƙasashe sama da 15 zaune zagaye da babban tebur. Wakilai mabambanta daga China, Jamus, Amurka da sauran ƙasashen Afirka. Babban allo ya haskaka da rubutu mai muhimmanci: Faɗaɗa hanyoyin sufuri Kano and Lagos Hubs. Muhammad ya gyara rigar suit ɗinsa, sai ta yi tsaye a matsayin mai gabatar da shirin. "Hello," suka amsa masa da hello, su ma, ya ci gaba da bayani. "Maza da mata, wannan taro ba kawai na kasuwanci ba ne. Muna tsara makomar harkokin sufuri a yammacin Afirka. Kano da Lagos za su zama zuciyar kasuwanci nan gaba. Mun riga mun amince cewa 40% na jarin wannan shiri namu, namu ne, sauran 60 na sauran ƙasashen da kuka wakilta, kamar yadda muka tsara tun farko." Ya haska hotuna da jadawalin ƙididdiga suka bayyana a allon, nauyin kayan da ake sarrafa su, hanyoyin jigila da za a samu, duk mahalarta suna sauraron shi da hankali. Wakilin Turkiyya wanda ake kira da Mr. Demir ya juyo cike da sha'awa ya ce, "Mr. Muhammad, cikin wani lokaci za a iya kammala shirin Kano idan muka sa hannu a yau?" Muhammad ya murmusa ya ce, "Kafin watanni 8 su cika, gwamnati ta amince, al'umma ma suna jiran ganin wannan nasarar. Lagos zai biyo bayan haka, ya zama hanya ɗaya mai haɗa kasuwanci." Taro ya cika da tafin manyan mutane, hotuna suka dinga ɗauka. Muhammad kuwa hango makomar jiragen ruwa na sauka a Lagos, jiragen kaya na sauka a Kano, da sabon babi na kasuwanci a nahiyar yake yi. Da taro ya ƙare, wani Ba'amurke ya ce, "Congratulations Muhammad Sagir, you are in love." Muhammad ya shafa kansa ya ce, "Thank you, ina fatan za ku zo ɗaurin aurena." Suka ce, "Har Najeriya ma kuwa." Aka sa dariya, taro ya tashi lafiya, aka tafi ana walwala. Wurin taron ɗinke yake da mutane da taron ya shafa. Shugaban taro Waziri ya miƙe gaida kowa sannan ya ci gaba da magana. "Kamar koyaushe akwai sabon saƙo daga boss. Kowa ya san zaɓe ya gabato.
Sauran kwanaki kaɗan, kuma muna son namu ya samu kujerar nan. Abu guda ya rage mana, tare tarzoma a yankin Sanata Barau ta yadda mutane za su tausaya masa, su kaɗa ƙuri'unsu, tunda har an kai musu hari, za su ɗauka daga 'yan adawa ne. Sai saƙo na biyu gare ka, Barau. Barau ya ɗaga kansa ya kalli Waziri da 'yan mici-micin idanuwansa, alamun yana jin sa. Soyayya ta ƙullu tsakanin ɗanka Muhammad da Maryam. Maryam dai 'yar jaridar da ta shigar mana rayuwa ne, ta hana mu shaƙan numfashi ƙwaƙƙwara, sai zaƙule-zaƙule take yi mana. Shi ne ɗanka zai ce zai aure ta? Ba za mu yi da hakan ba. Mun san bata san mu ba, da ta san mu, da tun ta bayyana mu ga al'umma. Amma shiga ta cikin ɗanka zai saka ta san mu. Saboda haka boss ya yi maka umarnin da ka san yadda za ka yi, ka raba alaƙar, idan ba haka ba, za a ɗauki matakin da sai ka girgiza ba iya shi kaɗai ba. Tarƙa shi. Shin za a iya raba Muhammad da Maryam kuwa? Tarƙa shi. Shin rabuwar Muhammad da Maryam zai yiwu kuwa? Idan bai yiwu ba, menene zai faru da Sanata Barau? Wani abubuwa ne za su biyo bayan wannan? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin amsoshinku. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.